Labarina ya kusan zuwa inda wato wannan shahararre kuma mashahuri wato daraktan nan Malam Aminu Saira ya fita ya yi sanarwa a shafinsa na Facebook, inda jiya wato ya yi posting ɗin ya kuma sanar da cewa nan ba da jimawa ba, ba kuma da daɗewa ba, a bayan sallah, bayan wannan azumin, bayan sallan azumi da za mu je, to idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, a tsakiyar watan zai fara saki fim ɗin Labarina. Cewa yayi zai sake fim ɗin Labarina, sannan kuma insha Allahu yana roƙon Allah akan cewa Allah ya sa ya fita kunya akan daraktin da ya yi, wato ya kuma shirya fim ɗin da kuma tsarawa. Sannan daga baya kuma Labarina ɗin ya tashi ne a wancan tsoho da aka fara na su Sumayya, wanda aka canja wato ita Sumayyan, wanda Firisto da kuma shi Raba Gardama. To shi ne aka ɗauka kuma za a ci gaba da kawowa, wancan ɗin ya ƙare. Don saboda haka ku kafa ido ku kuma zira ido a kafafen sada zumuntanku, insha Allahu a watan April za a sake fim ɗin Labarina season 12 insha Allahu. Wannan sanarwa ce daga wato fitaccen darakta kuma jarumi wato Malam Aminu Saira, wanda Nazifi Asnanic da kuma shi Naziru Sarkin Waƙa da kuma wato shi daraktan Aminu Saira suka ɗau nauyin wannan fim ɗin. Shi fim ɗin sun tsara shi ne akan cewa wayannan mutanen da kuka kalla sun zauna a ƙarshen fim ɗin, to kowa zai rinƙa kawo labarin shi. To kun ga Labarina zai rinƙa tafiya daki-daki har illa masha Allah kenan, sai inda kuma ƙarfi ya ƙare ko kuma inda wa'adi Allah ya cika, shine inda za a tsaya da ɗaukan wannan shi wannan shahararren fim ɗin. To fatanmu Allah ya sa da abin da mutane za su amfana cikin wannan fim ɗin. Da wannan dama zan ƙara samun dama in ƙara sanar da 'yan uwana musulmai, domin na san ku ne masu jina kuma ku ne masu gani a yanzu. Mu mayar da hankalinmu akan ibada, kar mu mayar da hankalinmu akan shagali wato na duniya wanda ya shafi kalle-kalle da kuma wato uzururruka na rayuwa. Ya kamata mu mayar da hankalinmu kan ibada, mu mayar da hankalinmu wajen taimakawa addininmu da kuma wato taimaka 'yan uwanmu da kuma ƙannenmu da sauransu. Kar mu zamanto mutane masu son zuciya, masu kuma toshe kunnenmu, masu kuma bin lamari da kuma hanya ta shaiɗani. Ya kamata mu zamanto muna sara kuma muna duba bakin gatarinmu. Misali, muna rayuwa a cikin duniya, Allah ya turo mu domin mu bauta masa. Kamata ya mu mayar da hankali akan bauta masa, kada mu rinjayu ko kuma mu mayar da hankalinmu gaba ɗaya akan kalle-kallen fim da kuma sauransu. Kan mu farka sai dai mu kalla kanmu a kabari. To mun kalla abu ba kyau kenan idan baka aikata abu mai kyau ba. Amma idan ka samu ka aikata mai kyau, to Allah zai sa wannan abun ya zamanto ma alkhairi. Ka kuma sha romon shi da kuma kurɓa lada da ka samu. Fatanmu Allah ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata mai girma, wata ta Ramadana. Allah kuma ya sa mu dace, Allah ya kyautata ƙarshenmu. Da wannan na kawo muku ƙarshen batu akan Labarina, sai dai ku jira zuwan shi insha Allahu kamar yadda ya yi alƙawari a watan Fabrairun 2025 insha Allahu za a saki wannan mashahuri kuma ƙayataccen fim suna Labarina. Fatan Allah ya sa mu dace, Allah ya sa abin da za a kalla a cikin wannan fim ɗin ya zamanto alkhairi a gare mu da kuma zamanto alkhairi a gare su baki ɗaya. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya kyautata ƙarshenmu a cikin wannan watan Ramadana da muke ciki. Allah karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu dace. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing na wannan bidiyon domin ya kai ga 'yan uwa, ko ba komai za su ƙaru, sannan kuma mu taru mu tattaru kuma mu yi tarayya a kan ladan. Fatan Allah sa mu dace. Ku yi ƙoƙari ku yi sharing na wannan bidiyo.
Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.